Mu muna ɗan kewayawa, muna rara gefe wurin shi, yana karantar da mu a nan cikin Jami'ar Islamiyya. Mu ba ɗalibai ba ne a ciki, mun ɗan je umara ne, mun ɗan je neman ilimi ne, sai mu ɗan je yana karantar da mu. A lokacin wannan littafin handout ne, muzakkira ce. Daga baya sai aka buga littafin guda biyu ne, Ilmin Rijal da kuma ainihin Tadwinus Sunna. Shine yanzu na zo na sa karatun wannan littafi, ana nan ana karantar da wannan littafi. Ka nemi kaset ɗin, ina bi a hankali ɗaya bayan ɗaya ina karantar da wannan littafin. Yana ɗauke da tarihin rubuta sunna ne tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ainihin ƙarshen ƙarni na 9, shine wajen zamanin da su Al'imamu Suyuɗi suka rayu. Littafin Ilmin Rijal shi kuma yana tarihin littattafai ne da tarihin mazaje masu riwaya hadisi da littattafan da aka tattara tarihin irin waɗannan ainihin wato mazajen. Na haka duk wanda ke saurare na, idan da wannan littafin a gaban shi, sai ya ainihin buɗe shafi na 162. Idan kuma kana sauraron mu daga wani gari ne, dan uwa, sai ka zo cikin wannan makarantar tamu, ko da photostat na littafin ko kuma shafin ka samu insha Allah. A cikin wannan littafin, Profesa Muhammad Ibn Matar Zahrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, da ya zo daidai bayani dangane da littafin Sharhu Sunna wallafar al-Imam al-Baghawi, don duk wani littafi da kake neman tarihin shi kamar Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Muwatta, Sharhu Sunna, Dara Qutni ko da shi da mai littafin, ka samu wannan littafin zaka samu takaitaccen bayani game da littafin. Gashi da ya kawo maganan nan da al-Imam al-Baghawi yayi a daidai inda yake cewa wal jahlu bi suratil ilm, wadda mun karanta a cikin Sharhu Sunna ko, gashi sai ya ce laqad sadaqa al-Baghawi, haƙiƙa Bagawi yayi gaskiya, rahimahullah, Allah maɗaukakin sarki ya ji kan Bagawi. Fi hadha al-wasf, a ta'aliki ne a ƙasa, ai a ta'aliki za ku karanta. Allah shi yasa na ce muku ku buɗo shafi na 162. Ya ce haƙiƙa Bagawi yayi gaskiya, Allah ya ji kanshi, fi hadha al-wasf ad-daqiq, a wannan siffantawa da yawa zamanin shi keke da keke, li asrihi, ga zamanin shi, alqarn al-khamis, wato ƙarni na biyar, alladhi yu'addu al-hadd al-fasil bayna asrayn, wanda wannan zamanin shine zamanin da za a ce ya raba zamunna guda biyu. Waɗanne ne zamunna guda biyu? Asr izdihar al-ulum al-islamiyya wal hadarat al-islamiyya, zamanin da ilmomin musulunci da wayewa da ci gaban musulunci suka haɓaka. Zalika al-asr alladhi tuwajju ko tuwijja bi ahli al-qurun al-mufaddala, wato wannan zamani wanda ya burin ƙasa, zamanin da ya cika da mutane waɗanda suke da falala, Annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Wannan shine zamanin farko wanda zamanin Bagawi ya shiga tsakanin shi. Wa asrul jumud, zamani na biyu shi kuma wanda zamanin Bagawi ya shiga tsakani. Ina so jama'a kowa ya natsu ku duba. Profesa Matar a nan ga abin da yake maka. Bagawi ya rayu ne a zamani na tsaka-tsaki, shine zamanin farko kafin zamanin Bagawi, shine shekaru 400 kafin Bagawi, shine zamanin da Annabi da sahabbai da malamai da duk wani wanda ka ji ya riƙa a duniya a wannan zamani ne. Duk wani littafi da ya kai ya komo a wannan littafi a wannan zamani aka rubuta shi. To shekaru 400 kenan. To sai kuma a cikin shekaru 900, tun da dama littafin yana tarihin shekaru 900 ne na musulunci game da ilimi. Kaga shekaru 400 na nan, shekaru 400 na nan. To shekara 100 ta tsakiya ita ce shekara ta 500 ko? To wannan shekara ita ce ta shiga tsakanin shekaru 400 masu ci gaban ilimi da shekaru 400 waɗanda su kuma ilimi ya watse an koma ta ƙalidanci. To wannan zamanin na Bagawi, daga zamanin ne abubuwa suka fara rikicewa har zuwa inda aka kai. To a wannan zamanin Bagawi ya rayu. Kun ga gaba ɗaya su Bagawi su ba su sha roman zamani na gari ba, sai dai addu'a. Ko kun fahimta jama'a? Gaba ɗaya an haife su ne sun rayu a cikin zamanin da kaji irin yadda zamanin yake. Mala yake cewa wa asrul jumud, da kuma zamanin daskarewa.
Ilimi, kowa ya daskare game da ilimi, ƙwaƙwalwa ta dankare, ba wanda yake wani sabon tunani. Wa bidayatil inhitat, da kuma farkon rugurgujewa, allazi rana ala al'umma, wanda ta tsatsa ga al'umma, fil a'saril mutaakhira, a zamunna na ƙarshe. Jama'a, kuna fahimtar bayanin Bagawi? Wato zamanin magana professor, abinda professor yake nuna maka, wannan siffantawar da Bagawi ya yi wa zamanin shi, wanne zamani? Shine karni na biyar, wanda shine ya raba zamanin haɓaka ilimi da kuma zamanin rushewar ilimi. To wannan zamanin da Bagawi ya rayu, wannan siffantawar da yawa zamanin shine Profesa Matar Zahrani yake siffanta cewa Bagawi ya siffanta zamanin nan keke da keke. Gaskiya ta zama ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya, barna ta zama daidai, sharri ya zama alheri, alheri ya zama sharri. Sai yake cewa a wannan zamani, fafi ma qabla hadha alqarn, kaga dai kafin wannan zamanin da Bagawi yake magana, kanat dallatu li ahli sunna ala ahli bida'i wal ahwa. Ahli sunna su ne suke da rinjaye, su ne suke da ɗaukaka akan 'yan bid'a da masoya zuciya. Wa kanatil ulumul islamiyyatu umuman, a wannan zamani dukkan ilmomin musulunci gaba ɗaya, wa ulumus sunnatin nabawiyyati khususan, ilimin sunna kuma musamman, tanmu, ci gaba suke. Ilimi na musulunci gaba ɗaya a wannan zamanin da duk wani ilimi da ya shafi sunna ko a zamunan da Annabi ya rayu da sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su har zuwa shekaru 400 ɗin nan, to ilmomin musulunci tanmu, haɓaka suke, wa tazdahiru, kuma suna burin ƙasa ne, hatta halla muntasiful qarnin rabi, har sai da rabin ƙarni na huɗu ya ainihin shiga. Shine daidai lokacin da daular Buwai Hawa suka shiga, in ba manta ba, shekara ta 300 da wani abu. A daidai lokacin nan, wa bada'at fihi saitaratu ahlil biɗa, sai aka fara samun mamayewar 'yan biɗa ala maqalidi umuril umma. 'Yan biɗa suka fara mamaye shugabancin al'amarin al'umma. Iz, domin kuwa, saitara Banu Buwai arrawafid ala Baghdad. Kaga Banu Buwai su ne Buwai Hawa. Buwai Hawa sai suka mamaye Baghdad. Su ne waɗanne? Arrawafid, 'yan Shi'a masu zagin sahabbai. Wal Ubaidiyun, Ubaidawa kuma, albatiniyuna, 'yan baɗiniya, waɗanda su kuma suke cewa shari'a tana da baɗini, tana da zahiri. Ko kun fahimta? Sai su ce ku sauran musulmi da ba su ba, ku kun san shari'a ne, zahirin shari'a shi ake kira haƙiƙa. Su kuma fa sun san haƙiƙa na abin da ya shafi baɗinin shari'a. Ku kun san shari'a, su sun san haƙiƙa. To waɗannan batiniya akwai su cikin 'yan ɗariƙu, akwai baɗiniya cikin 'yan Shi'a. To waɗannan 'yan Shi'a ne 'yan baɗiniya, ku kiyaye. Don haka kun ga a daidai lokacin da Iraki take gabashin duniya ko, to kaji Buwai Hawa sun mamaye ta 'yan Shi'a. Wal Ubaidiyun al Batiniyun, su kuma Ubaidawa 'yan baɗiniya sun mamaye ala shimali Afirikiya, sun mamaye arewacin Afirka, ita ce ƙasashen Libya, Algeria, Tunisia wa Misr da Misra, wa Sham da kuma Sham, wal Hijaz da kuma Hijaz, ita ce Makka da Madina. Sai malam ya ce unzur Siyar A'lamin Nubala, ka duba littafin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 15, shafi na 164. Abin nan profesa yake nufi a nan, ku ɗan saurara kaɗan, kar kurfa littafin, kawai zan muku ishara ne. Ga Siyar A'lamin Nubala ɗin a hannuna, cikin mujalladi na 15, a cikin waɗannan shafukan da ya faɗi, ya kawo tarihin Almu'izzu ne. Wane ne Almu'izzu? Shine Almu'izzu Lidinillah Abu Nu'aim, Abu Tamim afwan, Ma'adu ibn al-Mansur Ismail ibn al-Qa'im Billah al-Ubaidi al-Mahdi al-Maghribi, alladhi buniyat al-Qahira Al-ma'aziyya lahu kana sahib al-maghrib wa kana waliya ahda abihi. Dan gidan Ubaidullahi shine Imam Az-Zahabi ya kawo tarihin shi a nan cikin Siyar A'lam an-Nubala. Wannan Ubaidullahi na farko da ya fara kafa gwamnatin ta 'yan Shi'a, kuna ji? To dan shi na farko wanda ya gaje shi a mulki, to shine al-Imam Zahabi ya kawo tarihin shi a nan, wanda ko da uban shi ya mutu, za mu zo mu muku tarihin uban dalla dalla daga yau zuwa gobe, a hankali ka bi mu. Za ka ji za mu zo har kan tarihin shi a inda za ka ji irin shegantakun da suka yi ta yi. To amma kai in kana da Siyar A'lam an-Nubala, kafin in kawo zuwa ga abin da Imamu Zahabi yake ishara, ina fatan ka je ka duba, za ka ga inda akuyar gaba ta sha ruwa nan ta baya ta sha. Shegantaka duk da uban ya yi, ɗan da ya zo bai ɗauki wa'azi game da bala'in da ya samu uban ba. Don uban da ya zo rasuwa tsutsotsi ne, hanjin shi ya riɓe, in ya yunƙuri kashi zai fito, sai tsutsotsi sai su fito fatsar tare da hanjin, duka kowa ya watse, sai da ya mutu suka zo suka ɗauke suka rufe shi. Da sai ɗan ya wa'azantu da haka, amma sai bai wa'azantu ba. Da ya taso sai ya shegantaka wadda ta ninka ta uban shi. Duk za mu kawo muku tarihin. To ka karanta wannan littafin, za ka ga duk shegantakun da ya yi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Mu komo cikin karatun littafin nan da muke. Malam yake cewa wasulaihiyun al-ismailiyya. To kun ji kuma mun ji gabas suwa suka riƙe ta, 'yan Shi'a Buwaihawa. Yamma Masar da Hijaz, Saudiya, Makka da Madina, suwa suka riƙe ta? Ubaidawa, 'yan Baɗiniya ko? To saura ƙasar Yaman. Saboda ƙasar Yaman a wurin Larabawa ko wata irin ƙasa ce ita, duk inda za a juya, ko hannun 'yan sunna ko hannun 'yan biɗa, to ita mai cin gashin kanta ce. To ita ma kuma sai aka samu 'yan Shi'a Sulaihawa, waɗanda aka fi sanin su da 'yan Shi'a Ismailiyya. Kun fahimta? Su ma kuma sai suka mamaye ta. Aƙidarsu ɗaya da 'yan Shi'a Ithna a Shari'a, waɗanda suke cewa limamansu guda 12 sun fi annabawa da mala'iku daraja, waɗanda suke cewa Aliyu Allah ne, waɗanda suke cewa Alƙur'anin da ke hannun musulmi ba shine Alƙur'anin da Allah ya aiko annabi da shi ba. Kun ji su kuma su suka samu mulkin Yaman. To kun ji manya-manyan daulolin duniya a wannan zamanin na Bagawi. Dukkan ƙasashen ɓangarori guda uku, ɓangarori guda uku, wanda kowane ɓangare ɗaya, ina son ka gane, yana ɗauke da tarin ƙasashe ne, ba wai ƙasa ɗaya ba. Kaji duk 'yan Shi'a ne a lokacin nan suka riƙe, kuma kaji irin aƙidojinsu. To me ya faru? Azhara ahlul biɗi wal ahwa'i ru'usahum. A wannan zamani sai 'yan biɗa mabiya son zuciya sai suka ɗaga kawo kansu. Wa kharaju min juhurihim, suka fito daga duk wani rami da da suka ɓoye kansu. Wa dallatid daulatu lahum, gwamnatoci suka zama nasu ne a wannan zamani. Wa dayyaqu ala ahli sunna, suka kuntata wa ahli sunna, wa azawhum, kuma suka cutar da ahli sunna. Don Allah ina son duk wanda yake bin wannan karatun ya natsu da kyau, ya bi ni bashin fassarar wannan maganar, domin kar ku manta Bagawi ya yi magana ne dangane da zamanin shi ko? Profesa Matar Zahrani yanzu shi kuma yake ƙara mana sharhin zamanin ko? To ni kuma ina son nan kewaye da ni littattafan tarihi ne, zan ɗibo muku su, zan fassara muku fassarar maganganun da profesa ya dunkule, da ya ce sun cutar da ahli sunna, sun ƙuntata musu, sun yi kaza, sun yi kaza. Zan ɗauko maka daga rubutun da masana suka yi, kaji irin nau'in ƙuntatawar a fassare. Ina fata an gane. Wa ma fitnata Albasasiri halaka sanata 451 hijiriya fi Baghdad. Sai ce haka nan kuma fitinar Basasiri a Baghdad, wanda shi Basasiri ɗin shi ma ɗan Shi'a ne, ya mutu shekarar hijira na da 450 da ainihin wato ɗaya. Jama'a kun gane Albasasiri? Kun tuna da na fara magana shi, wanda shi kuma ya je shige ƙarƙashin daula ta ahli sunna yana yaudarar su.
Sai lokacin da 'yan Shi'a suka zo juyin mulki, kawai sai ya bayyana shi dama tare yake da waɗannan da suka zo. Don haka nan da nan sai aka kama khalifan musulmi aka hallaka shi, saboda sarkin fadar shi ashe ɗan Shi'a ne, amma bai sani ba, ya ɓoye kanshi. Ina fata an gane. Basasiri ya rasu hijira na da 451. Sannan wantifashul asha'ira, yanzu dai kun san ash'ariyawa kuma ko? To da kuma irin yadda ash'ariyawa suka bi suka mamaye wasufiya da kuma sufaye. Sufaye kan ba sai an fassara muku bayan ɗariƙa. Su kuma lokacin yadda suka bi su kuma suka mamaye bi ri'asati ibn al-Qushairi. A lokacin Ibn al-Qushairi shine shugabansu a hijira na da 514, su kuma gaba ɗaya suka bazo suka mamaye ala ahli sunna, suka mamaye ahli sunna allazina kanu yulaqibunahum bil hanabila, waɗanda suke wa laƙabi da hambaliyawa. Ko kun fahimta? Haka idan suka tashi hallaka su ko ba sa cewa suna hallaka musulmi ne, sai su ce suna hallaka hambaliya. Domin kai da ke gefe kana shafi'iya sai kai ta murna, don kai ka ɗauka wai 'yan hambaliya maƙiyanka ne. Ko kun fahimta jama'a? Haka yanzu aka zo aka rufawa 'yan izala sai a ce an rufawa 'yan izala. Ok, kai in ɗan salafiya ne sai ka ga ato ai da 'yan izala ake, sai kana jin ba matsala, ai 'yan izala ne. Yawwa, in aka rufa wa 'yan salafiya, kai ɗan izala sai ka ce ai ba komai, ai 'yan izala ne, kana jin daɗi, 'yan salafiya ne. Ko kun fahimta? Ba za a nuna maka cewa ahli sunna ba, sai a faɗi wani suna na juz'i don ya zama an raba ku. Haka ake muku kuma a yanzu. Ce ai an kama 'yan salafiya, ai an kama 'yan izala, 'yan izala 'yan Jos aka kama, 'yan izala 'yan Kaduna aka kama, sai ka ji a ba matsala. Ko kun fahimta? Haka suke musu laƙabi a lokacin. Sufaye ne da ash'ariya suka kafa gwamnatoci, sai suka rinka bin ahlus sunna suna kashewa, suna datsa su, suna ƙona gidajensu, suna ƙona masallatansu da makarantunsu. Kawai sai su ce ai suna gamawa da hambaliya ne, hambaliya ne masu kawo rikici, su ake gamawa da su. Malam ya ce ma kana illa namuzajan li bidayati asri saitarati ahli zaigi wa dalal. Kaga duk wannan abin da kaga basasiri da shi da waɗannan ainihin wato asha'ira da sufaye suka yi wa ahli sunna ko ba komai ba ne sai kyakkyawan misali da ke nuna maka farkon zamanin da batattu da karkatattu suka fara samun iko ala maqalidil umuri fil ummatil islamiyya. Batattu, kangararru, lalatattu suka fara samun riƙon shugabanci na ainihin al'umman musulmi. To ina son fa ku rinka fahimta, ba tarihi kawai na zo ne muku kuna jin daɗi kuna girgiza kai ba. Ina son ku rinka auna abin da ya faru ne da yadda rayuwa take a yanzu. Haka yanzu ma idan ku kuka shugabanci jama'a, za ku yi musu adalci, za ku yi musu fatan alheri, su shiri su samu ilimi. Amma su kuma in suka shugabanta, su ba nema suke wai ku zama irinsu ba, a'a. Me yasa? Saboda sun san kufa ba za ku iya zama irinsu ba, don duk abin da kuke akai kuna da hujja akai. Saboda haka sai a ce kawai abin da ya dace shine a kashe ku, littattafan naku, masallatan naku, gidajen naku, komai. Don haka ku kiyaye, ba tarihi ne nake muku ba kadai. Ina son ku rinka auna abin da ya faru ne da abin da ake shirin ya same ku ko ahlus sunna. Ku kiyaye. Ina fata an gane. Sai yake cewa wa hatta yatimma lahum ma yuriduna, domin buƙatar da suke nufi ta cika, azawul ulama, shine sai suka rinka cutar da malamai, suka yi ta kashe malamai. Wannan ma ku bi ni bashi, zan kawo muku, za ku ga yadda hallaka malamai, kashe malamai. Wa ab'aduhum, suka rinka nisanta malamai an qiyadatil umma, daga jagorancin al'umma. Duk wani masallaci da ake karatu sai su ce a rufe shi, duk wata makaranta da ake karatu sai su ce a rufe ta. Ko ina suka nisanta malamai. Malamin da suka san ya fitine su, wannan kisa ne. Malamin da suke ga bai fitine su ba, sai dai karantar da mutane ke, sai su ce sun rufe makarantar, ya zauna gidan shi, kuma ba a yadda ya karantar a gidan shi ba ma. Duk wanda zai shiga gidan shi sai an caje shi, ba littafi a jikin shi. Haka duk za mu zo mu karanta muku, ku kwantar da hankalinku a hankali insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Walidhalika, to sakamakon wannan abin da suka yi, Sun kashe malamai, sun hana waɗanda suka bari da rai karantarwa. Intasharal jahalu, sai jahilci ya yaɗu. Wa ammal fasad, barna ta kewaye ko'ina. Fajamadatil uqul, shikenan sai tunanin mutane sai ya daskare. Don na son ku natsu, daidai wannan lokacin ne Imam al-Baghawi ya rubuta Sharhu Sunna. To ka ji magana da yake faɗi, da ya ce jahilci ya yi yawa, malamai ba sa karantarwa, an kashe na kashewa, an watsa na watsawa, an kori na kora, wasu an kulle su a gidajensu. Me zai faru in ba wa'azi, in ba karantarwa? Jahilci sai kewaye ko'ina. Sai ka ga buyutu da'ara, sai ka ga gidajen karuwai, shaye-shaye, sai ka ga 'yan ƙwaya, barna iri-iri sai ta kewaye. To menene zai biyo baya? Akwai wanda kake jin zai iya ijtihadi? Akwai wanda zai iya rubuta littafi a lokacin? Akwai wanda zai iya kirkiro wani abu? Babu, babu. Abin da ya faru kenan kafin bayyana Abubakar Gumi. Ka je ka saurari kaset ɗin da na yi editing ɗin shi, wanda muka sanya wa taken Tankaɗe da Rairaya. Malam Sidi Attahir shi ya zauna ya kawo tarihin yadda Najeriya take a lokacin. Kaset ɗin yana nan a makarantar nan, kana so za a fito da shi kowa ya sake jin shi. Ya kawo tarihi irin yadda suka bi suka yi ta yawo na yada jahilci da barna, suna barin mutane a cikin wahalhalu, suna talauta su. Sai wannan ya zama musu kyakkyawar shimfiɗa. Sai arewacin ƙasar nan sai ta lalace. Matasa daidai 1960s ɗin nan a nan arewacin ƙasa sai suka zama ba su da ilimin addini, ba su da wayewa game da abin da ya shafi karatun boko ma aka tsere mana. Menene muke a lokacin mu? Sai aka zuba mutanenmu a wajen rawa da zikirori da abubuwa na hankaɗa kai da abubuwa na cire gashin munkiri da raye-raye da kaɗe-kaɗe. Shi kenan abin da ya same mu a arewacin ƙasar kenan yanzu. Ko kun fahimta? Shi yasa kafin Bahaushe ya faɗaka, sai ga Yarbawa sun tsere mishi a cikin harkokin ilimi, sai ga Inyamurai sun tsere a cikin harkokin kasuwanci, sai ga komai aka waye gari Bahaushe ba zai iya kafa jami'a ba sai ya ɗibo Yarabawa, sai ya ɗibo Inyamurai daga kudu, sai ya ɗibo Kiristoci, sai ya ɗibo kaza. Me yasa? Daidai lokacin da ƙasar ta samu 'yanci, a daidai lokacin da su Awolowo suke ta ƙoƙarin su yi kaza, Nnamdi Azikiwe suke ƙoƙarin su yi kaza, a daidai wannan lokaci sai aka bi aka haɗa kai da waɗannan da suka lalata mana addini, da waɗanda suka kashe mana su Sardauna. Su ne suka haɗa kai sai aka kashe su Sardauna. Na'am, a cikin kaset ɗin zaka ji a daidai lokacin da Aguiyi Ironsi mai kada Ironsi, lokacin da ya kashe su Sardauna, sai ga Shehu Kaulaha ya bayyana a Najeriya. Wane ne mai masaukin shi? Ironsi. Sidi Attahir yake cewa su kuma lokacin suna biye, su ne mabiya Sidi Ali Sokoto ko Sidi Ali Sokoto. Ya ce a lokacin nan har Ironsi ya ce yana so ya daɗe a mulki, sai Kaulaha ya ce mishi ya bashi shekara 100. Sai ce yana son ƙari, sai ce ɗaga kan shi ya kalli rana, in ya iya tsayawa yana kallon rana to za a iya ƙara mai, in bai iya tsaya ba to. Ironsi yana ɗan jin Hausa, sai ce da yafi yafi. Za ka ji a cikin ƙasar ɗin sai da Sidi Ali Sokoto a gaban shi aka yi ce da zafi, yana jin zafin rana, sai ce to an bar shi shekara 100 kawai zai yi. Kaulaha ya tsallake ya rabu da shi da 'yan watanni, shine Gawan ya zo ya mishi juyin mulki aka kashe shi. Dan girman Allah, waɗanda suke da kaset ɗin, ku yi ƙoƙari ku fito da kaset ɗin a gobe, tun da mun fito muku da shi tuntuni kafin lokacin da za mu sake fito da wannan. Ya kamata a sa shi akan CD, a sa shi kowa ya sa shi a handset ɗin shi kaji. Sidi Ali Sokoto yi shi. Jama'a kuna ji? To kun ga duk lokacin da aka bar mutane da jahilci, abu na farko ko abu na farko shine addini zai lalace, zina, shan giya, luwaɗi, sata da sauran barna za su yawa. To sannan ko a cikin ku malamai ba za su bayyana ba, Don haka sai zama idan ka kaɗa ka tafi Madina 1970s, ba za ka ga Bahaushe ko ɗaya ɗan Najeriya ba. In ka ga Hausawa daga Ghana ne, su ne su Dr. Ahmad, 'yan Ghana. A wannan lokaci malamin mu Zarban yake ba mu labarin cewa su ba su san Bahaushe a Najeriya ba. In suka ga Bahaushe sai su ce ɗan Ghana ne, saboda Hausawan Ghana kaɗai su suke zuwa Madina karatu. Zarban ya ce da suka fara zuwa Najeriya 1980 sai suka ga, a wai da ma Hausawa a Najeriya suke? Sai aka ce nan ne ma asali. Sai ce to ya aka yi Hausawan Ghana a lokacin su ne kaɗai suke tafiya jami'ar Islamiyya, mu kuma nan fa sai aka ba mu falalar bugun ƙirji. Don haka ka je ka sami yanzu duk wani datti da ɗan shekara 70 asma, hypertension, saboda lokacin bugun ƙirji suka yi ta yi. Ana dafa dankali garwa guda, ana barbaɗa gishiri, ana nuna musu falalin tawajud. Wallahi musiba ce, ina son ku gane, ita ce har yanzu muke fama da ita. Ita ta ja mana setback, sai zama ba a yada mana game da harkar ilimi ba. On the other side, in ka koma technologically, in ka koma ta ɓangaren ilimi da ci gaba da kasuwanci da wayewar kai, idan ka je Lagos sai ka rena kanka, ana ce maka Kano cibiyar kasuwanci. Idan ka je Lagos sai ka ga gaba ɗayan kasuwancin Kano in aka watsa shi a cikin ainihin wata kasuwa ɗaya a Lagos, sai ka ga gaba ɗayan Kano ɗin ta zama kasuwan mata gaba ɗaya. Duk wannan ya faru ne sakamakon me? Sakamakon an nesanta mutane daga ilimi, an nesanta malamai. To ina son ka gane, a daidai wannan zamanin a Najeriya ko Abubakar Gumi ya bayyana. Don haka sai kafa kanshi ba yawon wa'azi ba, a'a, shi ne ya zauna yana ta karantar da littafai. Shi ne kaji abin da ake kaga malaman sunna kenan, waɗanda suka karanta tarihi suke aunawa. Abubakar Gumi ɗan boko ne cikakke. Tun 1960s an ba shi digirin digirgir na girmamawa. Amma kaga da yake ba duniya ce ta rayu ba ya sa gaba, ka taba jin an ce mishi Dr. Abubakar Gumi? Yana da wannan lamba GCO kaza, ka taba jin an kira sunan shi an ce GCOO? Ka taba ji? A wannan ya dame shi ba. Mecece manufar shi? Karantar da addini. To ina son ku gane, idan barna ta faru, malaman Ahlus Sunna ba fitowa suke yi wai wurin wa'azi su ta faɗin, suna ɗaukar mata hanya ne ta kashe barnar silently. Sai zauna sai su ta karantar da littafai, sai su ta karantarwa, fuju'atan sai a ji mutane sun rayu. Abinda Abubakar Gumi yake nan. Walillahi darruhu wa alallahi shukruhu. Jama'a, kuna fahimtar yadda abin yake? Na ɗauko muku misali na kusa ne don ku fahimci wannan. Malam Profesa Muhammad Matar Zahrani yake cewa fajamadatil uqulu, shikenan sai hankalin mutane gaba ɗaya sai daskare, wal afkar, da tunanin mutane gaba ɗaya ya tsaya cik, anit tajdid, mutane ba sa iya kirkiro sabon abu, ba abin da ake iya kirkirowa. Saboda me? Sai ka yi karatu. To baka karanta komai ba, gari ya wayan sa kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yamma ta yi kai haka. An sa yara suna tarawa, suna tarawa, suna tarawa, suna tarawa, suna tarawa. Ka carbi mita 30 ka daura a wuyanka, kana tafiya. You cannot invent. Wallahi ina gaya muku, this is haƙiƙa, this is the reality of the history, this is exactly what happened. Wannan shine abin da ya faru. You cannot invent, ba za ka iya kirkiro abubuwa ba, because kwakwalwarka ba ta tafiya daidai, babu formula a kanka. An barka da dauɗa, an ce ka zauna kwana 40, falala ce. Dauɗa ko ta wuni ɗaya ce, ina tabbatar maka kai ɗalibin engineering ko medicine ko law, ka zauna wuni guda ba kai wanka ba, ka je ƙarfe 5 ka shiga aji, ka ga in cewa za ka iya fahimtar formula da kyau. Wanka, aski, cire kumba da sauran buroshi suna da alaƙa wajen shigar ilimi. Balle an zaunar da kai kwana 40 ba wanka, ka ɗauki wata koriyar riga ka sa guda biyar, ka kawo yalo ka sa, ka kawo rawani algashi ka sa, ka kawo wani tuma ƙasa ka yafa a wuya, ka kawo majanyi ka ɗaure. Ina ilimi zai shiga? Ba zai yiwu ba.
Ina son ku gane wannan, wallahi an hallaka mu ne jama'a. Don haka sai kai ya disashe, ya zama ba a iya invention, ba a iya kirkiro abubuwa jama'a. Ko kun fahimta jama'a? Don haka sai kowa in ya zo sai ku ga yadda ake haka ake, ba abin da zai iya kawowa, ba zai iya kawo komai ba. Amma alhamdulillah, wal fadlu li ahlil fadl. Yanzu ni product ɗin da'awar Abubakar Gumi ne, ni da ka ganni ƙyanƙyasar da'awar Abubakar Gumi ce ta ilimi da wayewar kai, ba fariya ba. Ni kaɗai na zauna na tsara makarantar nan, duk abin da ka gani ni kaɗai nake zana. Me yasa? Saboda Abubakar Gumi ya ilmantar da mu. Saboda haka ilimi da wayewa da fasaha, idan na zauna yanzu zan gane ya dace a yi kaza. Ni kaɗai ina gaya ma duk duniya, ka kai wa kowa kaset ɗin nan, profesa ne shi kowaye, ka ce ko na taɓa neman shawarar shi akan yi wani abu, babu. Ni kaɗai ne nake zama. Ba wai ina ce ina son ka gane muhimmancin a yi ilimi a waye, muhimmancin a yi ilimi a waye. Ni sanda zan tafi Yola ƙaro karatu, ku je ku ji kaset ɗina na Sarimul Battar, sai da na faɗa na ce Abubakar Gumi ya ce mana mu je mu karatu, don haka za mu je mu karatu. Mun yi karatun addini, yanzu za mu je mu na boko. Kuma saboda wayewar kai da Gumi ya ɗora mu a kai, yanzu za mu je mu karanta injiniyarin na kwamfuta da sadarwa na zamani. Na faɗa na ce wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu samu kuɗi. Wannan zai buɗe mana ƙofa, kanmu zai waye, za mu tafi da duniyar zamaninmu. Wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu iya tunanin yadda za mu gina da'awarmu. Ka ganni da ka ganni Albani ɗin nan ni, to cikakken injiniya ne, first class material ƙarƙashin Microsoft. Don haka ko daga America aka turo kurayen injiniyoyi na kwamfuta, to sai an sa su sun bugo min wayan sun sauka Lagos ko Abuja ko makamantan haka. Za a zauna, to gashi sun zo aiki, to menene zan ce, yaya zan ce? Shi yasa an ka je gaban gidana za ga kamfanin ne nake gina daga can gaba. Na taso daga Abuja na dawo nan. Duk wannan ko da'awar da Abubakar Gumi ya ta mana ne ta Ƙur'ani da hadisi, sai kanmu ya waye. Muka zama mu ne 'yan boko, mu ne 'yan Arabiya, muna da digiri, muna da digirgir, muna dingirewa, cikinmu akwai professors, mun iya kasuwanci. Duk inda ka jefa mu a duniya, mu ba gidadawa ba ne. Duk wannan da'awar karatu, ku kiyaye karatu, ba hayaniya ba, ba zanga-zanga ba, ba buga ƙirji ba, ba rawar banjo ba. Ku kiyaye karatu, da haka ake wayewa. So duk wanda bai karantar da ku ba ya cuce ku. Duk wanda ya zo zai kawo muku rudani, ku ce buɗe Izziya, karanta mana Izziya, karanta mana risala. Ba karatu, yi gaba. Ba ma son rudani, muna son mu rayu ne. Duk wanda ya zo ya ce a zo a cika layin nan, a yi tsalle, a yi ihu, a yi, ku ce a'a, buɗe ka karanta mana. So muke mu samu haske na ilimi. Ina tabbatar muku yanzu akwai iri na guda 500, 500 product ɗin Abubakar Gumi. Isa Ali Ibrahim yaro ne ƙarami ƙaninmu, amma yanzu yana ina? Ingila. Me yake a Ingila? PhD yake akan computer science. Product ɗin Abubakar Gumi ne Isa Ali Ibrahim Pantami. Yaro ne ɗan ƙarami, mahaddacin Ƙur'ani, mahaddacin hadisi. Muhammadu bin Uthman matashi ne, PhD yake da shi a history. To in na fara lissafa maka irinmu, product ɗin Abubakar Gumi ne. Don haka yau in ahalis sunna za su kafa jami'a a Najeriya, ba mu buƙatar kowa, mu ahalis sunna. Shi yasa mutane sun ga wai mun fitar da bana ta university, Albani University of Science and Technology. Ana cewa wannan mutum mutumi ne ko da gaske? Da gaske ne, da gaske ne. Muna da registration har da CAC, Corporate Affairs, sun ba mu registration tun daga nursery, primary, secondary, university, da wannan sunan da ka gani. Ba da wasa ba ne. Amma abin da ya sa ko ka tashi cikin waɗancan daskararrun ne, saboda haka sai kake ganin kai wannan mutumin shi ɗaya ke yin haka. Kai baka san albarkar da'awar sunna ba ne, baka san albarkar da'awar sunna ba ne. Mu ma kenan da aka haife mu a zamanin bid'a da zamanin jumudi, me kake tunanin waɗannan 'ya'yan da ake haifa kuma a yanzu, wanda an riga an kawar da irin wannan daskin dari ɗin tunanin? Saboda haka ina so in gaya muku gaskiya, wallahi ku tashi ku yi ilimi.
Ilimin nan na addini da za a sa ana karantar da ku ko? Ai Abubakar Gumi ya taba zuwa ya mana lacca ne akan engineering? A'a, Qur'ani yake karantarwa da hadisi, amma a cikin Qur'anin da hadisin yake mana allura: ku tashi ku karatu, ku tashi ku karatu, ku tashi ku karatu. In ka je sai ce zo nan, kai na ga ya dace ka je ka karanta business admin, kai accounting za ka karanta. Yar gidan Abubakar Gumi, yashi mace babba, first class ta samu a nan Congo tun 1970, first class. Ta je ta zama chartered accountant. Ita ce a zamanin gwamnatin Bafarawa ita ce ta riƙe accountant general na jihar. Jaridar This Day ba ta ƙaunar mu, ba ta ƙaunar musulunci, ba ta ƙaunar Abubakar Gumi, amma da suka je suka ɗauko tarihin wannan baiwar Allah, suka nuna ƙwarewarta da iyawarta, daga ƙarshe sai suka ce amma ba mamaki, she is the daughter of a prominent Islamic scholar in the name of Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Ina fata an gane. Suka ce ba mamaki in ta yi wannan ilimin, in ta yi wannan karatun, yar gidan Abubakar Gumi ce, gidansu gidan karatu ne. Amma ubanta ya karantar da accounting ne? Ƙur'ani ya karantar da hadisi. Amma kaga albarka karantar da me? Ƙur'ani da hadisi. Kuna jin wannan da kyau? Saboda haka kar ku sake, kar wani ya zo ya kawo maka waƙoƙi, ina rawar banjo, ka ce wallahi an yi ta isa, ta isa. A zo a karanta Ƙur'ani da hadisi, shine zai saitu mu. To kuma aka zo ana karatun Ƙur'ani da hadisi ko, wallahi musamman a wannan zamanin zai rikita mutane, saboda ba su taɓa ganin albarka ba. Shine yanzu wannan da'awar da ni nake, da ni ɗin kaina, da wannan makarantar ko, yana daga cikin albarkar da'awar Ƙur'ani da hadisi ba a sani ba. SSS kullum tambayar su kenan, mutanen gwamnati, 'yan sanda, sojoji, wai ina mutumin ne yake kaza? Wai da'awar Ƙur'ani da hadisi ce, ba ku sani ba. Ai ku matattu kuka sani, matattu kuka sani. Ka ga mutum ya sa riga 17 a jika, ya sa rawani bandir 4.5, rawani bandir 4.5, ina fasaha za ta shiga? Me zai iya? Ba zai iya ba. Saboda haka su abin da suka sani ko, wasu gajiyayyun malamai suka sani. Sai ka ga ɗan boko, ɗan siyasa, soja ya samu mulki, sai ce a nemo malami. Sai a je a samu wani malami yana tafiya da ƙyar, sai a ce to shine zai jagoranci malamai da za su je aikin hajji bana. Ban ɗaki in zai je sai an riƙe mai buta, an kama hannun shi, kuma shine jagoran alhazai. Ba dole a samu matsala ba? Amma ka san me yasa wannan soja ya zaɓi wannan? Tun da ya taso irinsu ya gani a malamai. To idan ya ga irinmu a fage na malanta fa, sai ce kai, something is wrong. Bai taba ganin malami ɗan boko, malami medical doctor, malami engineer, malami lawyer, bai taba gani ba. Saboda haka sai ya saka suspicion, sai ya ce akwai matsala, ku je ku bincike su, daga ina suke samun kuɗi, su waye ke tsara musu wannan abu? Saboda waɗancan matattu ne, ba sa iya ƙirƙiro komai. Je ka zauren shi ka gani, kunkunniya ce shekara 40 biyu babu, tana zuba a kan shi. Koko in zai sha kuli yake zubawa a ciki saboda gidadanci. Koko in zai sha kuli yake zuba a cikin koko, auduga yake haɗawa da kuli yana ci. Ina zai yi fasaha? Kumbar shi ta kwana nawa bai yanke ta ba, rigar shi ta kwana nawa, zauren shi ya kwana nawa bai wanke ba. To sai aka ɗauka su ne malamai, waɗannan masu mutuwar ƙwaƙwalwar, matattu masu mutuwar ƙwaƙwalwa, sai aka ɗauka su ne malamai. Ba za su iya ƙirƙiro komai ba. Duk abin da za su karantar ko, sai dai abin da yake vicious cycle, abin da dama shi ake karantawa. Duk cikinsu wanda ka je mai da wani littafi ka ce malam na zo ka koya min Bukhari, ba zai iya koya maka ba, ba zai iya ba. Saboda me? Kwakwalwar shi ta mutu. Kadai yana iya karantar da littafin kadai da ya koyi karatun shi ne, shi ma sai da wasali.
Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Haza kitabu qawaidis salati, wannan littafi ne na ka'idojin sallah. Man arafaha faqad Arafa sala, wa man lam ya'rifha, wanda bai sani ba, la ya'rifu shay'an fi dinillahi fa salatuhu batilatun, sallar shi ta ɓaci. Tammat bihamdillahi hutimat, ta cika da sunan Allah, ta gama. Haka ake yi, haka ake yi. Alwujudu samuwa, wal qidamu wal baqa wal muhalafatu. La ina ma'anar la, la halika, ba mahalici sai Allah, wala razika, ba mai azarta, wala ma'abuda, ba abin bauta bi haƙƙin da gaskiya illa huwa, face shi, rabbul ibadi, ubangijin mu bayi masu kamanni banban. Tammat, ta cika. Wannan ita ce rayuwar mu. Ina gaya muku wallahi, da irin wannan karatun ko, we will never go anywhere. Ba inda za mu je, ba inda za a ci gaba. Kuma irin waɗannan malaman ko, wallahi wala yalidu illa fajiran kafara. Barna za ta yi ta faruwa a anguwa, ba abin da za su iya tsinana muku. Ga su nan, su ne aka ɗauka malamai. To waɗannan 'yan siyasa da waɗannan 'yan boko da waɗannan sojoji namu da manyan ƙasanmu, an haife su ne a lokacin da duniyarsu waɗannan ne malamai. To duk wanda suka gani da wannan siffar, to shine za su ɗauka malami. Amma duk wanda suka gani da siffa irin tamu ko, to sai su ce wannan ɗan ta'adda ne, yana yi wa wasu aiki ne. Ai irin mu mun fi ƙarfin mai wani aiki sai Allah. Yo in za mu yi wa wani aiki, mu ba za mu zauna a Najeriya ba. Ina tabbatar maka da wannan, ba abin da za mu yi da ƙasar. Amma mun gane ne mu zauna mu yi wa Allah aiki irin yadda su Abubakar Gumi suka zauna suka yi wa Allah aiki a nan. In ba haka ba, abin da za mu yi da ƙasar. Yo me ke cikin ƙasar wanda za a zauna a ce shi ake jin daɗi? Wutar lantarki ko ruwan famfo, tsaro ko zaman lafiya, wayar tarho ko kuwa me ake jin daɗi a ƙasar? To amma ana so a raya ƙasar ne, shi yasa kaga Abubakar Gumi ya gama karatu, malamin shi Malam Yasin shi ya lallaɓe shi ya dawo nan. Ba haka ba, daga Madina da ya ce ba zai dawo ba, ce ba zai dawo ba. Malamin shi ya ce mishi a'a, koma. 2008 August, ƙasar Saudi Arabia ta bani aiki, za a ɗauke ni a matsayin injiniya a sani a telecommunication company ɗinsu. Gwamnan Makka, sai na ce wa wanda ya kai ni muka fito, na ce kai, ya ce e, ba inda zan zauna sai Najeriya. Ya ce a, ya ce mu fa a nan ƙasar mu in sarki ya ce kawai dole ka bi. Na ce a'a, ba zan yi ba. Ya ce to ka san shawarar da zan baka? Ya ce a to kada in sake ganin ka. Sai in koma in ce ni wallahi ban sake ganin ka ba. Amma ni in koma in ce ka ce a'a, ya ce mu ba a yin haka anan. Wallahi gwamnan Makka, polytechnic ce aka je za a yaye ɗalibai a Makka, aka kira ni aka ce in zo in yi jawabi da Larabci. Na je na yi jawabi da Larabci. Wani Indiya zai yi da Turanci bai zo ba, aka ce min ga takardar shi in karanta. Sai na karanta. Ka ji dalili, wakilin gwamnan Makka sai ya kira ne ce yadda kake jin Larabci haka kake jin Turanci? Ce ka yi makaranta a America ne? Ce a Najeriya ne. Sai ya koma gefe guda sai ya buga gwamnan da watan azumi, August 9 2008, sai ce ga wani ɗan Najeriya, yadda yake jin Turanci haka yake jin Larabci. Sai ce a taho da shi. Sai ga na a Alkasrul Malik, Government House. Ikon Allah, gwamna ya fito da kanshi varanda. Muna zuwa, assalamu alaikum. Sai kuma yana Turanci, how are you? Na ce fine. Ce very good, very good. Da na dan watsa mai sai ce no, small small, small small, small small, small small. Sai na juya sai ne mai Larabci, sai ce masha Allah, ta takallam bil fusaha. Na ce na'am. Muka shiga. Me ka karanta? Na ce mishi na karanta addini, ina da digiri na addini, ina da digiri na boko. Ya ce masha Allah. Da ya ce to ga karar gwamnatin Saudiya, duk wanda ta gane yana da digiri a engineering, yana da digiri a medicine, yana da digiri a pharmacy, in har sun amintu za su ɗauke shi, zai aikin shekara 5, bayan nan za a ba shi takarda ya zama ɗan ƙasa. Na haka na baka wannan offer ɗin, ka je ka yi nazari ka shiryo. Ya ce ga mutumina nan da ya kawo ka, sai ku ci gaba da magana. Shine muna fitowa sai na gaya wannan, na ce ni ba zan zauna ko ina ba sai Najeriya. Ya ce kai, ya ce wannan damar wasu na neman ta. Na ce a'a, ni kan ba inda zan zauna sai Najeriya. Amin amin. To abin da ya kawo mu ƙasar kenan wallahi. In ba haka ba, malami na da ya graduating ɗina yana can ba America ne a field ɗina.
Mark Myers, Michael Myers. Lokacin da result ina ya fito, shi aka aikawa. Ya zo ƙasar nan, sai ce ya kamata mu shirya mu tafi kawai can, saboda ka san ba America, sai ce za a samu kuɗi a can. You will make a lot of money, dollars. You are now a professional, first class. Follow me. Sai nan za ka zauna a ƙasar ku ka kunna kwamfuta a ɗauke wuta ta lalace? Ni ce ba komai, za mu sa janareta, za mu gyara ta. Sai dafa ni kawai, yana mamaki, yana ganin kai wannan akwai matsala. Yan kishin ƙasa ne, yaran Sardauna ne mu. Sai mun zauna sai ƙasar ta gyaru, insha Allah, insha Allah sai ta gyaru. Saboda haka jama'a musulmi, kun ji malam yake cewa fajamadatil uqul, shikenan sai hankula sai suka daskare, wal afkar, tunani ya daskare, ani tajdid, mutane ba sa iya kirkiro sabon abu, ai mutane ba sa iya sabunta abin da ya mutu, wal ibtikar, kuma mutane ba sa iya kirkiro sabo. Haka ake ko ba haka ake ba? Abin da ya mutu yanzu, duk malaman nan da ke zaure, duk wanda ka je ka ce maka sharhin risala, ba zai iya ba. Duk wanda ka kai shi aikin hajji ko in ka ce mishi ya larabci da yaro dan sakandare, ba zai iya ba. Amma kuma an yi larabcin zai ce ba daidai aka yi ba. To gyara, sai ce a shi ma bai san zai gyara ba. Zai iya gyara abin da ya ɓaci ba. Sannan ya kirkiro sabo, ba zai iya ba. In ka zo ka ce malam rubuta mana littafi, ba zai iya ba, saboda ba a koyar da su yadda za su yi ba. Kawai takalidanci aka koya musu kawai, inna wajadna aba'ana. They cannot invent, ba za su iya kirkirowa ba. Abin da ya ɓaci kuma ba za su iya gyarawa ba. Ka je duk ka kewaye su, bai rage ko ɗaya ba. Ka je ka ce ya sa muku karatun sharhu sunna, ya sa muku karatun Bukhari, ya sa muku Abu Dauda, ya sa muku Tirmidhi, ba zai iya ba, saboda kwakwalwar ta mutu. Iya littafin da ya koya kawai, tammat wa khutimat bihamdillahi, nan zai tsaya, ba ƙarin gaba. Amma nan so ku gane fa, addinin musulunci kawai aka yi wa haka, ilimin addini aka yi wa haka. Amma duk wanda ya je karatun boko kuma a nan ƙasar, za ka ga shi kuma fa kanshi zai waye. So ba su yadda sun kashe ilimin addini ba, ilimin boko ba, ilimin addini suka yi wannan kisan. Ku je ku ga yadda malaman suke. Sakamakon wannan, malamanmu sai suka waye gari suka zama kamar yadda kake gani. Shine me gasu nan a zaure. Duk anguwarku ka zauna ka tara yaran anguwar, ka ce cikin kuwa yake so ya zama irin malam da ke karantar da risala. Duk wanda kaga ya faɗi haka ko to bai da wayo ne, dan primary 1 ne ko dan nursery. Ka je da kyau ka gani. Saboda me? Hatta yanayin da zai iya inganta zauren da za a zo a gana da shi ba zai inganta ba, sai ga zama a cikin dauɗa da ƙazanta shi kanshi wani portion ne na addini. To me yake faruwa? Sai 'ya'yanmu suka waye gari suna kyamar malanta, suna kyamar addini, saboda ganin gazawar waɗanda ke riƙe da malantar da addini. Duk yaron da ka ce mishi wane ne zai zama irin malam mai karantar da ƙawa'idi, ba wanda zai ɗaga hannu. Wane ne zai zama lauya, sai ga kowa ya ɗaga hannu. Wa zai zama likita, sai kowa ya ɗaga hannu. To wannan ba sharri ba ne? To dole ne a tashi a yi gyara game da wannan. Kuma gyaran ko ba wanda za a daka. Littattafai za ku sa a ko'ina, ku je ku yi ta karantarwa, ku yi ta wayan musu da kai, suna haskakuwa da hasken Ƙur'ani da sunna. Shikenan sai ga sun zama 'yan birni. Sai ka ga a cikin anguwar ko bolan nan da aka shekara 30 ana zubarwa ko, sai ka ga wani yaro ya zai kirkiro wata na'ura wadda zai rinka juya bolar tana zama man fetur. Saboda an yi karatu. Amma bolar ta shekara 30 ana shakarta, ana mutuwa, ana ɗiban cututtuka. Amma saboda ana karantar da Ƙur'ani da hadisi, sai ka ga kwakwalwar wani yaro ta yi haske, sai ka ga ya ƙirƙiro wata na'ura, sai ka ga ana sa bola ana markaɗewa, sai ka ga bola tana fitowa a matsayin wani abu mai maiƙo can kuma ana zuba ta can ana matso kaza. Ka san cewa ana matso man fetur daga jikin bini da zugu? Bini da zugu, bini da zugu wannan da kake gani wanda ake kewayewa a gona, sai da aka yi karatu aka gano haka. In ba a yi karatu ba fa za a gano haka? Ba za a gano haka ba.
Duk sai an yi karatu. Yanzu baka ganin duk wata tsohuwar bola yara bi suke suna sakuce ta, ana recycling abubuwa. To sai an yi karatu. Idan ba ku yi karatu ba, haka za ku zauna ku zama bayin kowa, amma kuma ku zama ba bayin Allah ba. Don haka gashi nan sai malam yake cewa wa hadha ainu ma aradahu haula'i dullal. Kun ga wannan abin da ya faru, musulmi su waye gari tunaninsu ya daskare wuri ɗaya, ba sa iya sabunta ilimi, ba sa iya sabunta malanta, ba sa iya sabunta komai. A walibtikar, musulmi su waye gari ba sa iya kirkiro komai a cikin addini ko rayuwa. Shine asalin abin da waɗancan ɓatattu suka nufi ya faru. Wa man wara'ahum minal mufsidina, da waɗanda ke bayansu, waɗanda ke mara musu baya daga cikin waɗanda suke yaɗa ɓarna fil ardi a duniya. Domin kun ga waɗannan da kuke jin su wai da sunan addini ko, za ka ji malam zai zo ya siffanta su. Su suna cikin ku ne kamar malamai, suna cikin ku ne kamar musulmi, amma matsayinsu ko malam za ku ji ya ce kamar matsayin gara ce, tana nan tana rarakar bishiya, tana nan tana rarakar bishiya. Gari na wayewa sai a ga ɗirkekiyar bishiya ta faɗi. Lafiya dama garar tana ta rarakarta. Zama da kasantuwar irin waɗannan munanan miyagun 'yan bid'a a cikin mutane, sharri suke haifarwa da mutane. Tsubbu su ne, istihara ta 'yan bid'a su ne, samun wani ɗan loko da za su rinka ganawa da mata su ne, duk wata shegantaka a cikin society da cikin community su ne. To me zai biyo baya? Duk wata lalata da kuma yaran anguwa da yaran gari suke, babu ruwansu. Yanzu ba ku yi mamaki ba, kamar yadda na ce jama'a, a cikin anguwan nan akwai gidajen karuwai sun fi guda 50. A nan anguwar gidajen karuwai sun fi guda 50, amma babu malamin da ya je kai kara wurin SSS ko wurin Sarkin Zazzau. Amma nan ana sallar Juma'a ƙarfe 10, ita ce matsalarsu. Yanzu matsalar sallar Juma'a ƙarfe 10 in barna ce, ta shafi wanda ya kawo kanshi ne. Haka ne? Gidan karuwai a cikin anguwanni fa ta shafi kowa, don baka amintu yarka te sha'awar wata karuwa ta kwaikwaye ta ba. Ku shiga cikin Magume, gidan karuwai guda nawa ne a Magume? Ku shiga Gyalle su, gidan karuwai guda nawa ne a Gyalle su? Duk ina waɗannan malaman suke da suka je suka kai wa sarki ana sallar Juma'a, ana karatu, ana zagin mutane? Ko kun fahimta? To in dai barna ce za a yada a bayan ƙasa, su san makal, saboda za ta gyara musu yanayi, mutane su zauna su zama jahilai. Amma aka ce ana karatu irin wannan, gani suke barazana ce gare su. To amma matsala ta riga ta same su. Na'am, ko da mu ko ba mu, da'awar ta riga ta kafu. Ina su Malam Bakar Gumi suke? Su Malam Bakar Gumi ba sa nan. Da'awar na nan ko ba ta nan? Da'awa tana nan, ta fi haɓaka. Da Abubakar Gumi ne musu matsala, yanzu kowane gari akwai irin Gumi aƙalla 50. To kaga aiki ya dawo musu baya. Sunan wata kasuwa a Muciya, gyara baya. Saboda haka jama'a matasa, kar ku sake duk wanda ya zo ya ce a cika titi a yi zanga-zanga, ku ce a'a, mu karatu za a yi. To kuma duk wanda ya zo zai hijacking karatun, ya koma da karatun ya zama kawai san ran shi ake, a ce a'a, ka bar malamin shi da kanshi ya iya karatun, eh to shi ya san abin da ya dace ya karantar da mu, kawai shi kenan. A to ku tashi mana daga masallaci, shikenan, sai ku tashi musu daga masallacin, sai ku je ku gina naku, sai ku je ku gina taku makarantar, sai ku je ku samu ƙofar gidanku, sai ku je ku ci gaba da da'awa. Amma kar ku yi wasa. Kun ga yaran nan ƙanana, ku yi ta karantar da su Ƙur'ani da hadisi. Duk wanda ya zo zai musu waƙa da wani kacau kacau ko ku ce a'a, ku yi ta ɗura musu ilimi, Ƙur'ani da hadisi. Sannan irin waɗannan ranaku da kuka bullo musu da karatuttuka na mathematics da English da physics da chemistry, Asabar da Lahadi ku buɗe wa 'ya'yan musulmi Muslim refresher course. Ana wayar da kan musulmi, ana faɗakar da musulmi, ana koya wa 'ya'yan musulmi, 'ya'yan musulmi su iya Ƙur'ani, su iya hadisi. Sai teloli, Sai kafintoci, sai kanikawa. Ku kuma ku bullo mana da wani tsari yadda ina da 'ya'ya biyar, sai in tura maka guda uku ka koya musu ɗinki, kai kuma ka koya waɗannan kafinta, wannan ya koya waɗannan kanikanci, sai masu aikin kwamfuta, sai masu aikin saƙa. Al'umma su zama haka ko, to za a sami invention, za a iya ƙirƙiro abubuwa. Sai sallah ta zo, sai ka ga wani yaro ya fito da wata riga, ga ta mutunci ga ta gayu, sai ga samari suna ta zuwa ana ɗinka musu. Sai ga yaro ya samu kuɗi, kwana biyu sai zo ya ce, "Baba, ina son aure." "Wane, kana son aure?" "Eh." "Baka ga shekarunka ba, 16?" Sai ce, "A baba, ba komai. To ai ni ban da hali." Sai ce, "A baba, ka kwantar da hankalinka, ai ina da komi nawa na tattala, zo ka gani baba." Sai uban ya ce, "Allah ya maka albarka." Saboda me? Yaro yana karatun boko, yana na Muhammadiya, ya iya sana'a. Me yasa? Saboda kun je anguwarsu kun buɗe makaranta. Amma in kuka buɗe wurin tsalle da zanga-zanga da reverse da dawowa, yan ƙwaya ne za su ƙaru. Ba kwa ganin me yake faruwa? Duk sanda 'yan Shi'a suka shigo garin nan za su yi zanga-zanga, mutum nawa ne suke asara? Duk sanda sarakunan gargajiya suka zo za su yi hawan daushe ko hawan sallah ko na bariki, mutum nawa ake kashewa? Jini nawa ake zubarwa? To ahli sunna, kar ku shiga. Ku je masallatai duk ku buɗe karatu. Duk wanda ya ce muku ba za ku yi karatu ba, ku maka shi a kotu, ku ce kawo dalili. Ya kawo dalilin da ba za a yi karatu ba. Saboda haka wannan shine zai raya mu. To daga nan ko za ku ga an fara ƙirƙiro abubuwa na ci gaba. Za ku ga musulmi da Annabi ya zo ya raya su sallallahu alaihi wa sallama. Larabawa gidadawa ne jama'a. Larabawa 'yan ƙauye ne, ba su da fasaha ta yin abubuwa sai fasahar magana. Amma bayyana Ƙur'ani da hadisi a cikinsu, sai ga Laraba sun fara kirkire-kirkire, sai ga Laraba sun fara gano abubuwa, sai ga Laraba kowa su yake so ya koyi da su. Haka za ku zama Hausawa da Yarabawa da Inyamurai in kuka riƙe Ƙur'ani da hadisi. Amma wallahi in aka cika ku ana sa ku kuna rawa kuna tangadi, aka sa ku da ku da matanku da jirajirai kuka fito titi kuna zanga-zanga, wallahi ba abin da za ku iya zama sai 'yan iska. Ba abin da za ku iya kirkirowa, ba za ku iya ci gaban komi ba, ba wani tasiri da za ku yi. Kuma wallahi bari ku ji, ba kafirin da zai gan ku ya kalle ku a matsayin barazana ga addinin shi. Saboda me? Irin abin da yake yi ya ga shi kuke yi. Kafira tana gashin masara, kun fito kuna zanga-zanga, kun bangaje ta. Ɗan kaskonta da ta hura za ta gasa masara ta siyar, kun zo kuna gasa mandirin da kuke kaɗa a zanga-zanga. Bajujala da ake bugawa a coci, kun zo kun riƙe kuna bugawa da sunan addini. Janjami da fasto yake yawo da shi, kun wuce kuna ɗaure da shi. Me zai gani? Zai ga waɗannan fa duk 'yan ƙungiyarmu ne su ma. Shi ne kawai. To amma duk lokacin da aka gano kuna karatuttuka, to a lokacin ne za a fara tunanin to waɗannan fa za su zama barazana gare mu. Saboda me? Saboda waɗannan za su rayu, saboda za su rayar. Ka san cewa waɗannan kalmomin da Abubakar Gumi yake faɗi a jumla ɗaya kawai su ne suka raya mu. Yana karatun hadisin sai ce ku yi karatu, ku je ku karanta engineering, ku je ku karanta accounting. Waɗannan kalmomin fa su ne suka raya mu, don ka san albarkar bakin sunna, albarkar bakin Ƙur'ani da hadisi. In ka je ka zauna, malam na gama makaranta ga takarduna, sai ce to kai wannan za a tura ka refinery, za ka je ka yi aiki. Sai ya buga waya, wane ga wani yaro nan za a turo. Ana zuwa, a kai a to shikenan tsaya nan. Yanzu ba wai abu ne na san zuciya ba, a'a, malam ya tura ka kayi karatu, to ka dawo, malam ga certificate din nayo, ai min addu'a, sa min albarka. Sai kuma ya ce to bari a tura ka refinery, bari a tura ka kaza, bari a tura ka kaza. Ko kuma ya ce a'a kai wannan abin da ya gaya Salihija kenan, ya ce kai na ganka kana da tsantseni irin nawa, duk inda na tura ka rikici za a yi da kai, na haka ka je ka kafa kamfani. Sai buga waya, wane don Allah ga yaro na nan zan turo a samu a mai rijista na CAC, Corporate Affairs.
Shine Afri Project Consortium. Ni na yi aiki a ƙarƙashin kamfanin 1996 zuwa 1998 a Abuja, a Wuse Zone 4 nan ƙasa kana gangarawa. Sai Salihijo ya zo ya kafa. Shine za ku ji su ne wa